Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mai tambaya ta farko yake cewa shi ne shi da matarsa garinsu ɗaya, sai ya kai ta haihuwa garinsu, bayan wasu ‘yan kwanaki sai ya tafi kai mata ziyara don ya je ya ga lafiya ko ta sauka. Yace to wannan ziyara da ya tafi kai mata, malam zai zauna a zaman mai kasaru ne duk da cewa garinsu ne ko yaya zai yi?
Ai yanzu ya je ziyara ne zai dawo, saboda haka idan ya je ƙasar zai rinka yi har ya dawo. Matafiyi ne shi ai. Annabi a Makka aka haife shi, amma da ya koma Madina da zama sai ya ƙirga Makka a matsayin ba garinsa ba, ta yadda in ya zo Makka sai ya ƙasar.
Na, malam wannan yana tambaya akan kaciya ne. Wasu malamai sun ba da fatawa suka ce lalle yaro sai ya kai shekara 7 a masa kaciya. Wasu kuma suka ce ko da bai kai ba za a iya yi masa. Menene gaskiyar magana?
A iyakacin sani na ba wani fayyataccen nassi karara daga annabi wanda ya ce sai in yaro ya kai shekara kaza za a yi masa kaciya. Ta haka a duk shekarun da ake ganin maslaha ya dace da kiwon lafiya sai a yi masa. Ci gaba.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa menene ainihin maganganun jama'a da suke cewa juma'a ta ƙarshe ta Ramadan wato ta ɗara sauran juma'o'i ko kuwa ita ce mafi alherin rana a cikin shekara?
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Duk waɗansu ibadoji da aka kawo aka ce a yi su ranar juma'a ta ƙarshe bid'o'i ne, ba su da asali daga annabi. Rudani ne kawai na mutane. Ba bambanci tsakanin juma'an ƙarshe ta Ramadan da juma'an farkon Ramadan ko juma'ar Shawwal. Duk juma'a dai ita ce juma'a. Tana nan a matsayinta na rana mai falala ko a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan. Fifita ƙarshen Ramadan, wato a ce juma'a sa za a yi mata waɗansu ibadoji, duk abin da aka ce ka yi dan kawai ka zo ƙarshen juma'an ƙarshe ta Ramadan, wannan abubuwan bid'a ne, ba su da asali.
Na'am. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa shine yana zaune da matarsa wani ɗan abu ya shiga tsakaninsu, sai yayansa ko ƙaninsa ya saki matar, shi ko bai so wannan sakin ba, yaya sakin ta yiwu?
A dama sakin bai yi ba, ya za a yi kanin ka ya saka maka mata ko wanka? Ai ko mahaifinka ba zai saka ma mata ba, sai dai tursa sa kai ce ka sake ta. Dan saki a hannunka yake kai miji. Wani mutum wanda ba miji ba zai saki ba, sai a waɗansu bangarori daban da aka baiwa alkali dama ya iya saki, amma in ba haka ba kaninka ko wanka ai bai sake san maka mata ba.
Na malam, mai tambaya ta gaba yake cewa shine akwai wani wanda suke tare da shi yana ɗaukan kuɗinsa da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan har wannan mutumi kuma Allah ya so ya masa rasuwa. To kuma yana so ya biya, to in ya ɗauki wannan kuɗi ya yi sadaka ta yiwu? Kuma
Magadansa zai ba, ba sadaka zai ba.
Na'am.
Magadansa zai ba, sai je ba magadansa ya ce wannan bashi ne na mahaifinku, ban samu daman biya ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Da haka gashi su sai su raba tsakaninsu, sun san yadda za su raba.
Malam, wannan mai tambaya yana
In mutum ka rasa inda yake ne shine zaka bayar sadaka, ko ka rasa magadansa.
Na'am, mai wannan yana cewa mutum ne yana da riga mai hoto, akwai hotunan mutane a jiki, ya halatta ya sanya ya yi ibada da su?
Bai kamata ba.
Kuma ya halatta ya aske rabin kai ya bar wani rabi?
Aske rabin kai a bar rabi, wannan kuma ya zama al'ada ta mutanen jahiliya. Amma gashi jahiliyan karni na 20 ta sake dawo da wannan jahiliyancin.
Na'am.
Abinda samari suke wani ya aske rabin kai ya bar rabin kai, wannan duk bai dace ba. Al'adan kafirai ce. Ko mutum ya sa dan kunne, wannan ya zama shirme ma kenan. Yanzu sha'awa yake koma mace bayan Allah ya martaba shi. Ubangiji ta Allah ya fifita maza akan mata. Ba mamaki idan mace ta yi yunkurin ta zama namiji, amma abun mamaki na duniya shine namiji ya ƙoƙarin koma mace. Fala ajabun anna an-nisaa tarajjalat, walakin ta'anis ar-rijali ijabu. Ujabu ƙwarai da gaske. Idan mace ta yi ƙoƙarin zama namiji wannan ba mamaki, amma namiji kuma ya ce zai ƙoƙarin zama mace ya sa dan kunne, kuma sai ya zama shi ba mace ba shi ba namiji ba, dan kunnen sai a sa ɗaya dan tsabar tsiya kawai, huɗu ba ce dan. Ko a aske rabin kai, wannan duk abin da samari suke yi su yi ƙoƙarin ne san ta shi bai dace ba, al'adu ne na kafirai.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa shine ya girma a wajen yayansa. To sai yayan nasa ya rasu, shi kuma daga baya shi ma ya zo ya bi shi. To wayannan ƴaƴan akwai gado a cikin dukiyarsa? Za su gaji dukiyarsa ƴaƴan yayan nashi?
Eh, akwai inda ƴaƴan yayanka za su iya cin gadon ka. Idan baka da ƴaƴa, baka da usul, baka da furu. Kuma shi ma yayan nasu baya nan, wanda dama shine sila tsakani, da yana nan sai ya kare su, amma tunda ba nan za su iya cin gado. Duk waɗannan suna cikin asaba na magaji, masu cin gado da asibci. Har yanzu dai wato game da abubuwan da samari ɗin nan suke na aske asken nan da sanya tufafi Na Turai suna ganin wayewar kai ne, ya kamata su daina. Al'adan kafirai ne. Alal akalli a ce mutum ya ya aikata kaba'ira, tunda annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Amma ka san kwanakin samartaka waɗansu kwanaki ne sai mutum ya zama ɗan ƙaramin mahaukaci ba sani ba. Shi kadai zai riƙa tafiya yana kallon inuwarsa. Mutum kawai yana kallon inuwarsa shi kadai. Sai kaga akwai wani ɗan jinnu jinnu da shi, amma jinnu ne samartaka. Sai ya wuce wannan shekarun kafin ya daidaito. To da haka ya kamata dai su ji tsoron Allah su gyara abin da su. Bismillah.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shine suka yi magana asiri shi da wani. Ya rantse cewa ba zai faɗi wannan asirin ba ga kowa, amma sai dai mahaifiyarsa ta ji lokacin da suke abu ne sai ta tursasa shi a bisa ya faɗi. Ya halatta ya faɗi wannan maganar?
Ba zai faɗa ba. Ai amana ce aka bashi. Mahaifiyarsa ba za ta shari'a ba ta ba ta damar ta tursa sai ya tona asirin wani ba. Ba ta da wannan damar a shari'a. Ci gaba.
Na'am, mai tambaya ta gaba yake cewa shine ya ɗauki azumi a nan, sai ya tafiya ya tafi ƙasar Saudiya, inda ya tafi kuma can akwai kamar tazara awa 2 a nan tsakani wanda suke shan ruwa. Ya halatta in ya tafi can ya sha ruwa lokacin da suke sha?
In dai ya je rana ta faɗi sun sha ruwa, zai sha ruwan sa mana. Lokacin da duka bar garinka ka tafi wani gari, to hukuncin wancan garin ne ya shafe ka. Yanzu ka manta da hukuncin garinka da ka baro. Da haka idan mutum ya ɗauko azumi daga Saudiya, sun saba yanzu su ka ƙarfe 4 nan muna sallar asar, su kuma suna shan ruwa a can. To sai ɗauko azumi daga Saudiya sai ya zo ya dira a nan gurin ƙarfe 3:30. Ba zai ce ba to alhamdulillah tunda azumi na ɗan Saudiya ne bari 4 ta yi sha ruwa. Ya karya azumin sa kawai. An gane ko? Kuma idan ya ɗauki azumi daga nan gurin, mu muna sha ruwa ƙarfe 6 misali, sai ya je can Saudiya kuma tun ƙarfe 4 ana shan ruwa, sai ce a to ai mu a lokacin mu na shan ruwa bai yi ba, mu ƴan Najeriya ne. Saboda haka sai ƙarfe 6 na Najeriya. Ya zama shirme kenan. Kullum a inda kake kake kallon hukunci, hukunci yana shafar inda kai kake ne. Yanzu za ka iya ganin wani lokacin idan ka zo da yamma jirgi zai sauka, lokacin da kuke sararin samaniya akan jirgi ga rana, amma kuna saukowa ƙasa tana yi magariba. Kaga idan kana saman nan bai halatta ka sha ruwa ba, in ka sauko ƙasa kuma rana ta faɗi sai ka sha ruwa. Idan ka sha ruwa kuma a ƙasa sai jirgi ya tashi kuma za ku yi yamma, kuna tashi sai ga rana, kuma bai halatta ka ci gaba da cin abinci ba kenan. Yanzu inda kake waccan duniyar yanzu azumi yake, rana bata faɗi ba. Ci gaba.
Na'am, malam wannan yana tambaya yake cewa menene hukuncin irin mata musulmai waɗanda suke dafa abinci su sayarwa da arna wayanda ba musulmai ba a watan Ramadan?
To wannan dai kan akwai shubuha a ciki. Gaskiya ba ni da wani nasi karar da ya nuna haramcin haka. Kuma ba a ganganci kawai a ce haramun ne kawai dan a more. Dole sai an bincika nasi.
Wannan mai tambayar yana cewa wani ne bashi ya haɗa su, sai ya yi masa taurin bashi bai biya shi ba. To har gaba ta shiga tsakaninsu kusan har shekara 2 ba mai yi wa ɗan uwansa magana. To menene hukuncin su a musulunci?
Wannan abin da suka yi lalle suna cikin haɗarin gaske. Mutane masu gaba, duk gaba kai ka ɗana ta wata ta kwana ɗaya kwana biyu, amma kar kai kwana uku. Bata ma rai ka ɗana ta kwana ɗaya kwana biyu, to kuma sai ka maza ka huce. Amma da zaran ta kai kwana uku zuwa abin da ya sama, to kana cikin fushin Allah kai kanka. Domin annabi ya nuna cikin wani hadisi, Litinin ana tattara ayyukan bayi, sai a yi gafara ga kowane bawa mummuni mace ko namiji, sai mutane biyu masu gaba da juna, sai Allah ce su wannan ku jinkirta musu tukuna sai sun sasanta, hatta yasaliha, har sai sun yi sulhu. To ana raban gafara kai ba za a raba da kai ba shekara 2 idan ka mutu a wannan halin me kake tsammani? Yo me riba da zaka ji, me dandanan da kake ji lokacin da baka magana da mutum? Ai ya zama shirme. Akwai kidahumanci da ƙauyanci na ƙarshe ka kewa dan uwanka musulmi magana kawai dan ya maka ba daidai ba. Kai ya nawa kake saba Allah, Allah ya ƙyale ka. To kai ma sai ka ƙyale dan uwanka, sai kai masa afuwa. Babu laifi, ina iya fushi, kana iya fushi, mu dana na yini ɗaya yini biyu, ba shikenan ba. Washe gari kuma mu sasanta, sai kuma wani lokacin in ta sake hadawa. Menene duniya ballantana abin da ke cikin ta? Yo me kuda ya isa ballantana romansa? Duniyar gaba ɗaya mai ce ballantana kuma abin da yake cikin ta, har ya sa ka yi gaba da dan uwanka. Wani lokacin ka gawa da kani, wani lokacin ƴan uwan juna wai amma suna gaba da juna, wai shekara ɗaya shekara biyu, har mamaki irin wannan ma ya kamata a yi. Ta ƙarshe.
Na'am. Malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa yana so kaɗan ambata masa littattafan usulul fiqh ko da ɗaya ne ko da biyu ne domin ya abin nan.
Akwai Rawdatun Nazir, Rawdatun Nazir na Ibn Qudama al-Maqdisi in ban manta sunan ba. Sannan akwai al-Ihkam fi usul al-ahkam na Imam al-Amidi.
Akwai al-Ihkam kuma fi usul al-ahkam na Ibn Hazm al-Zahiri. Akwai Irshad al-Fuhul na Imam Shaukani. An gane ku? Ya isa ku? Akwai Tankihul Fusul na Imam al-Baji. Akwai Salasul Zahab.